Kuma wani ijaz na Qur'ani da zai nuna maka haka, kasancewa Qur'ani yana da mu'jiza ga baki ɗayansa, mu'jiza ne. Misali, Allah ta'ala yake cewa game da ainihin wato cinikin riba da kafirai suka yi magana, suka ce innamal bai'u mislur riba. Suka kawo adat hasr, innamal bai'u mislur riba. Ai kawai shi wato kasuwanci ma shine ainihin riba, ma'ana riba shine ma kasuwanci, riba shine ma kasuwanci, dan riba ake kasuwanci, saboda haka riban shine ma kasuwanci. Allah ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ba haka ba ne, riba daban, kasuwanci daban. Dan Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba, ba abu guda ba ne. To saka bincika a Qur'ani, kalmar ainihin wato riba ya zo sau bakwai, a bai'a ya zo sau bakwai, kalmar riba ya zo sau ainihin nawa? So takwas. Kaga ba ɗaya suke ba. Wani adadin ɗaya ne? A haɗa takwas da bakwai a ce abu ɗaya? Takwas daban, bakwai daban, ko baka ba? Saboda Allah ya kore sun sai ɗaya ne, ya ce ba ɗaya ba ne. To suka samu ambatan ma a adadin ba su zama ɗaya ba, ko baka ba? Haka wani hikima ce da ya zo kan magana Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suna ganin ya za a haifi ɗa, a haifi mutum ba tare da uba ba. Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. To a nan da ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, da ya kawo tamsiliya, ya ce yadda aka samar da sha'anin Isa alaihi salam to daidai yake da sha'anin Annabi Adam alaihi salam. Idan ana mamakin an samu Isa ba uba, ta uwa kadai, ana ganin ba zai yiwu ba. To Adamu gashi nan ba uba ba uwa, duka biyu babu, duka biyu babu. Shi ko ta ina ya taho kenan? Tunda nan an ce tunda ba shi da uba sai uwa, ubansa Allah ne, saboda kawai ba shi da uba, dan ba zai yi ba a haifi da ba tare da uba ba. To wancan shi ba uwar ba uban, duka biyu, sai kuma a ce me? Saboda misalin ikon Allah da ya samar da Isa ba uba sai uwa kadai, shi ne samar da Adamu ba uba ba uwa. Sai Allah ya buga misali, mana abu ɗaya ne, hanyar da ya samar da wannan shi ya samar da wancan. Haka asali ɗaya ne kenan ko? To sai in ka bincika cikin Qur'ani sai ka cewa ainihin to Allah ta'ala ya ambaci Adamu alaihi salam a Qur'ani daga Bakara hannasi har sau 25. In ka ƙirga na Isa ma 25. Adadi ya zo ɗaya ko bai zo ɗaya ba? Saboda Allah ne ya ce misalin su ɗaya ne, sai gashi hatta a ambato ma ya zama ɗaya, a adadi ya zama ɗaya. Riba da ya ce ba ɗaya ba ne, sai zanto adadin ma ya bambanta. Ba mu'jiza ba ne? To shi kuma wannan da ya ce ajalin annabi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin ya nuna yake sanar da shi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam shekarar 63 Allah ya karɓi rayuwar sai koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To sai mu duba mu'jizar sura gabaki ɗaya, tana da alaka tabbas da rayuwar annabi, kamar da Ibn Abbas ya faɗa. Yace shekarun annabi ne ya zo ƙarshe, na wace shekarun ya riga ya cika. Sai mu ga in ka ɗauka Muhammadur Rasulullah, ba shi da manzon Allah ba? A cikin waɗannan kalmomin Muhammadur Rasulullah za ka samu kalmomi na harafi guda nawa? Guda 12. Idan ka ɗau wannan harafi 12, harafi na farko shine me a cikin Muhammadu Rasulullah? Harafin mimun ko? Ka ajiye mimun a gefe, ka duba wannan sura iza ja'a nasrullahi zuwa ainihin innahu kana tawwaba, za ka samu mimun ɗaya ne tak a cikin wannan surar. Babu mimun ɗaya ne. To ka ajiye mimun ɗaya a gefe guda. Daga mimun sai wani harafi? Sai ha'un. To za ka samu wannan harafi na Muhammad ha'un ɗin a cikin surar gabaki ɗayansa ƙwara uku ne. An fahimta? Wani harafi kuma a gaba? Ba mimun ba? Yawwa, shi ma mimun yana nan ɗaya ne daidai da na ainihin Anas. Sai dalun. Dalun kuma harafi uku ne cikin wannan surar. In ka ɗauka shi ne mai uku kenan ko? Muhammad sai Rasulullah ko? Ba sauran harafin ra'un ba? Ra'un kuma a cikin wannan surar gabaki ɗayanta za ka tadda ra'un guda huɗu ne kenan. Sai sinun. Sinun kuma a cikin surar gabaki ɗayanta harafi uku ne. Sai wani harafi? Wawun. Shi kuma wawun guda shida ne. Sai wani harafi? Sai lamun. Lamun kuma guda bakwai ne a cikin surar. Lamun ko? Sai alifun ko? Shi kuma alifun a surar guda 17 ne. Da shi mai fara surar. An fara da alifun an gama da alifun. Sha nawa kenan? 17. Alifun 17. Yawwa, sai wani harafi? Lamun ko? Su biyu na a jere ko? Kuma su bakwai bakwai ne ko? A zama samu lissafi su ko? 14. Sai wani harafi?
Ha'un. Shi kuma harafi a suran gabaki guda huɗu ne. Yanzu an gama da harafin Muhammadu Rasulullah, ko? Muka ce shekarun Annabi nawa ne da ya rasu? 63. 63. An fahimta? Kaga shine huwa ajalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana anin ajalinka ya riga ya cika, shekarun rayuwar sun cika, ba ƙari ba rage, kuma haka Annabi ya rasu. Kaga ashe fahimtar Ibn Abbas shi ya fi ƙarfi akan dukkan wannan dattawan, ko ba haka ba? Yawwa. Kaga ashe su musu hango wani abu da ke tare da shi ba. Umar ya riga ya hango tuntuni, su musu hango wannan ba. Saboda haka shi maganan karatu ba magana na ainihin na ƙaramin yaro ko na babba ko na bako ko na ɗan gari babba shi ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, yu'tal hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Kaga mu'jizar surar ma ya goyi bayan wannan fahimta. Yawwa. To kuma Qur'ani gabaki ɗayansa kake mu'jiza ce Qur'ani gabaki ɗayansa, saboda magana Allah ne. Za ka karanta ka ji fasara zaki duka, amma bayan zahirin lafazin da alfaz ɗin akwai wasu ahkam da ijaz wanda Allah kaɗai san ainihin abin da ke cikinsa. Wasu a iya hararowa a gano, wasu ma ba za a gano su ba, amma dai ba haka kawai ka karatu ba. Yawwa, dan magana ne mai muhimmanci. Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wani sallah ba tun da aka saukar masa iza ja'a nasrullahi wal fath, bai ƙara wani sallah ba face yana faɗi a cikin wannan surar, a wannan sallar: subhanaka rabbana wa bihamdik, Allahumma ghafirli. Haka yake faɗi tun daga wannan surar.